أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna ƙara addu'a ga babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz da sauran malamanmu na sunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya gafarta musu gaba ɗaya. Sannan kamar yadda muka yi alkawari, yau za mu yi zama na uku cikin wannan darasi namu, ko kuma darussa da muka ciro su bayan rasuwan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, don ɗalibai ‘yan uwana su amfana. So ‘yan uwa, darasinmu na yau shine daga cikin darussa da na ɗauko game da babban malaminmu akwai az-zuhudu fi duniya. Malam Idris Abdulaziz, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, yana daga cikin malamai waɗanda suka yi fice wajen taka tsantsan da abin da yake hannun mutane da taka tsantsan da kuma abin da ya shafi duniya, musamman 'yan siyasa da sauransu. Kusan zan iya cewa idan na ce ma ni a zamanin nan, wallahi ban san wani malami a wannan zamani da muke ciki, ba na ce babu ba 'yan uwa, ban san wani malami da ya shahara yake da tsananin gudun duniya da tsantseni da duniya irin Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Sannan kuma 'yan uwa, don Allah gabaninmu kutsa cikin darasi, zan yi tambaya: idan akwai wani malami da ka sani mai gudun duniya, bayan na lissafo ma abubuwan da na sani game da dakta, mai gudun duniya wanda gudun duniyansa ya fito fili da taka tsantsan da duniya, idan akwai wanda ka sani kamar dakta, don Allah ‘yan uwa ku rubuta mana a comment. Sannan kuma idan da mai daman kira ya kira, da Allah ya mana bayani. Wannan ba ta'assubanci ba ne, a muna faɗan abin da muka sani ne, abin da ya bayyana mana. So ‘yan uwa, Dr. Idris Abdulaziz, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi, wanda ya kamata ‘yan uwana ɗalibai lalle lalle mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi a wannan fanni, shine abin da ya shafi gudun duniya, az-zuhudu fi duniya. Mutum ne da Allah Maɗaukaki shine rage buri da kuma taka tsantsan da abin da yake hannun mutane, da kuma taka tsantsan da duk abin da ko da abu halal ne, amma idan abun zai iya kai ka zuwa ga shagala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kawo masa riga, rigan tana da ado, tana da kwalliya, ta ji aiki a jikinta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka, to da ya je yi sallah sai ga kai, kamar wannan rigan tana sa shi ji wani abu daban. So Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire wannan riga ya sa aka mayar wa mai rigan, ya ce gaskiya wannan rigan ta masa abin nan, tana iya shagaltar da shi, da ta raba shi da Allah. Kaga halal ne fa sa rigan. So ƴan uwa, zuhudu shine abin da yake halal, idan kaga zai iya shagaltar da kai game da al'amarin lahira, shine kai taka tsantsan da shi. To lalle dakta Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da zuhudu da kuma tsananin gudun duniya. Babban abin da zan kawo muku na misali gabanin mu tsunduma cikin karatu shine dakta tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da daga Madina shekara 30 da wani abu, kusan 40, dakta Allah ya masa rahama, kayan da yake sawa kala ɗaya ne, ita ce jallabiya. Kaya ne da ake ganin kamar a ƙasanmu na arewa kamar kaya, yana da tarin abun hannu, Allah ya masa arziki mai yawa, yana da daman da zai iya hawa motar miliyan 100, motar miliyan 200 ma. To amma duk da haka ‘yar wannan jallabiya yake sakawa. To da yawan mutane ma sai suke siya su saka a kansu. Tun daga farkon da'awansa har yau, har Allah ya ɗauki rayuwansa, irin kayan da yake sakawa kenan. So wannan alama ne, kuma yana da halin da zai saka fa masu tsada, yana da dama da zai saka masu tsada, yana da dama da zai saka kaya Ko da kala 1000 ne ya sa a ɗinka masa da kansa, yana da wannan daman. Duk kalan kayan da malamai suke sakawa, duk kalan kayan da sarakuna suke sakawa, duk kalan kayan da gwamnoni suke sakawa, Dakta yana da daman da zai sa a ɗinka masa ya saka. Amma me yasa yake saka jallabiya? Wallahi tsantseni ne da gudun duniya. Duk da halal ne fa ya saka wancan, amma gani yake kaman da su shagaltar da shi su sa masa son duniya. So wannan kenan ƴan uwa. Sannan abu na biyu, ba na ce babu ba, amma don Allah da kuka taɓa sani gwamnati ta zo ta ɗauki naira miliyan 200 daga ɗan aikan nan sai dakta, kuma a cikin duhun dare ba da haske ba, balantana ka ce akwai kyamara. Ni wannan shaida ne, ran da aka kawo wannan kuɗin ina masallaci, wallahi dakta ya sa aka mai da wannan kuɗin. A lokacin ana raba kuɗin makamai, naira miliyan 200 cash money a bayan Hilos aka kawo su, amma ya ce a mai da su. Don Allah ‘yan uwa, idan akwai wani malami da kuka san zai iya haka a zamanin nan, don Allah ‘yan uwa ku kira ku mana bayani. Sannan kowa shaida ne, gwamnan jihar Bauchi mai ci a yanzu ya sa an kawo masa miliyan 100, sannan ya sa an maida kuɗin. Kuɗin nan da aka kawo, an kwana biyu ana zirga-zirga, yana ce bari ya yi shawari, bari ya yi nazari, ƙarshe ya ce a je a biya ‘yan fansho ko ‘yan kaza da shi, saboda ya fahimci akwai ɗan matsaloli na kuɗi a lokacin a gwamnati, a je a haɗa irin waɗannan a yi solving. Shi baya da buƙata da su. Sannan baran manta ba ‘yan uwa, wata rana wallahi ina ƙarami haka, ina haya islami, ban wuce ina tsaman JS1 ba. So na ɗan hauro step haka, sai na ga ɗaya daga cikin gwamnoninmu na Bauchi a wancan zamanin yana gangarwa shi da dakta, sai na ji suna magana. A lokacin kuɗi ne ya ba ma dakta, ya ɗan miƙa masa a kwali haka, ya ce wannan ga wannan miliyan 1 ne mala, ɗan sha ruwa. Wallahi ina jin su, wannan jin kunne na ne. Dakta ya ce a'a, kai ka san bana karɓan kuɗinku, kai ka san bana karɓan kuɗinku, ka karɓa kawai ka riƙe ku je ku yi abin da ya kamata wa mutane. Wallahi wannan daga gwamnan, wallahi sai dakta, sai Allah, sai ni da naje na ji wannan magana. Wallahi da kunne na ji wannan, yasa aka kuma a lokacin miliyan 1 nan fa ba ƙaramar kuɗi ba ce. Kuma gwamnan nan fa ba zuwa da ya tona masa asiri ba, ba zuwa fa dai ya faɗa wani abu ba, suna da kyakkyawan alaƙa a lokacin da wancan gwamnan. To wannan fa ba shi ba ne. Shi yasa duk wani ɗan siyasa da ka san shi a jihar Bauchi, wallahi baya da fargaba kamar dakta. Akwai ɗan siyasan da yaron gidansa yake ba mu labari, ya ce babban matsalansu da wannan malamin shine in ka bashi kuɗi ba zai karɓa ba. Sannan in ka masa barazanar ɗauri ba zai ji tsoro ba. Duk abin da zaka masa duk abin da zaka kira shi ka ce wai zaka bashi na duniya, wallahi tallahi bai damu da shi ba. Don haka yana da tsantseni, kuma fa yana da daman da duk abin da yake so na walwala na jin daɗin rayuwa zai yi. Amma abin da ya dogara da shi shine kasuwanci da noma. Yana kasuwanci, yana noma, yana ayyuka kala-kala, yana harkokinsa. Idan da yana so ya tara abin duniya, ya zamo a malaman ƙasar nan yana daga cikin waɗanda suka fi kowa arziki, wallahi tallahi da zai tara, saboda ya samu irin waɗannan gaba ɗin. So amma Allah maɗaukakin sarki ya sa masa gudun duniya, kuma sai Allah ya azurta shi da halal. Don dakta mai kuɗi ne, ba fa kuɗin wasa ba. Don sama da shekara 10 dakta na san yana hawa jeep mai sunan jeep, Prado jeep, babban mota mai tsada. So amma yakan sayi babban mota mai tsada ne saboda yana shiga ƙauyuka yana da'awa. Kun san jeep ba ta jin gargada, ba ta jin hawa, ba ta jin abin nan. So irin waɗannan motoci yana saya ne saboda shiga da'awa ƙauyuka. Ka san kamar Hilux suke. To dalilin da yasa yake son babban mota kenan, idan da a shiga ƙauye wa'azi Ko za a shiga wani waje na gwagwarmaya, sannan kuma ana yawan kawo masa farmaki. To idan bai samu mota mai kyau ba, lokacin da aka tare shi a hanya ko aka kawo masa wani farmaki, so za a cin masa da wuri. Amma idan ka zauna da rayuwa da dakta, da ka gane cewa wallahi gudun duniyansa, ni dai a yau wallahi ban san kamansa ba. Tun bayan Malam Mahmud Gumi, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, da na ji labarin irin gudun duniyansa, ni ban ƙara ganin kaman dakta ba. Sannan dakta fa ku gane wani irin mutum ne wanda abinci wannan wallahi har Allah ya ɗauki rayuwarsa wallahi taɓawa yake. Yadda kai da ka zauna ka sa plate guda ka ci ka cinye ka yi tam, wallahi dakta ba irin wannan. Kuma wallahi yakan kai har ƙarfe 2 na rana bai karya ba. Mafiya yawan rayuwarsa baya cin abinci. Wata rana ana aiki wajen ƙarfe 1 saura, sai ce, a ban karya ba fa, a kawo min Lipton. Sai aka ce aka kawo Lipton da biredi. Lipton ɗin ma ya ce kar a sa madara. Ana kawo Lipton da biredi sai ya ɗauka ya ɗan sha, yana ɗan kurɓa ɗaya biyu, ya ɗan gutsira biredi kawai sai ya tashi sai ya koma sama, ya ce gashi, ya ce gashi ko za ku ci. Muka karɓa muka ci. So haka idan abincin rana ne idan aka kawo, baran manta ba, akan sha ruwa na azumi da jama'a haka a zauna. Wallahi tsanani kaga ya ɗan ɗauki ƙosai ɗaya ya ɗan ci, ya ɗan kurɓi kunu shikenan. To sai dai ya ba mu wancan, ya miƙa ma wancan, ya ba mu wancan. Kai ka rasa me ya ci. Kuma fa an ji da a yi ta hira da shi a wajen, a tattauna abubuwa, a kira sallah, a je a yi tarawihi, kuma ya hau ya yi tafsiri. Kuma baka ga lokacin da ya ci abinci ba. Ana yin sallah kuma sai ya fito shi da abokansa, a ɗan fito da abinci a zauna ana hira, in ya ɗan tattaɓa shi kenan. Irin rayuwansa kenan. Baya sa kaya masu tsada, baya cin abinci da yawa. Sannan dakta baya karɓan ababen abubuwan hannun mutane. Duk abin da ya san zai zama masa matsala, ba wai a'a ya haramta ma kansa karɓan kyauta ba ne ƴan uwa. Ku gane annabawa ne kawai aka haramta musu karɓan kyauta. A yana karɓan kyauta, yana karɓan sadaka, afwan. Yana karɓan sadaka, yana karɓan kyauta, ba wai ya haramta ma kansa ba ne. Ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake haramun ne ya ci sadaka ba. A shi yana karɓa, amma fa duk sadakan da ya san zai iya shafan addininsa, duk kyautan da ya san zai iya shafan addininsa, afwan, duk kyautan da ya san gori zai iya biyowa baya, ko ana so a masa wani tarko, to fa baya karɓa. Yana da tsantsanin tseneni, yana da taka tsantsan da duniya. To wannan ina faɗa mana ne ba wai don yabo ga dakta ba, ina faɗa mana ne don mu ɗalibai mu kwaikwayo da shi. Don da aka tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, aka ce masa menene zuhudu? Yace az-zuhudu fi dunya qasarul amali wal ya'si mimma fi aidin nas. Shine takaita buri, mutum ya takaita burin rayuwansa, sannan kuma mutum ya nisanta kansa da ababen hannun mutane. Akwai malamai fa da a Bauchi aka zo, gwamna ya sa su su zo da a raba kuɗi. Ba wannan gwamnan ba, wani tsohon gwamna ne cikin gwamnonin da suka wuce. Wallahi wani bawan Allah yake gaya mu, aka zauna, an zo ne aka yi sallah bayan sallar azahar, aka zauna har la'asar ta zo ana jiran kuɗin, ba a samu aka yi sallah ba. Har magariba ta zo kafin gwamnan ya fito, ba a yi la'asar ba, ga magariba ta zo. Kuma da ya zo sai ya ɗauki kuɗin a jakka sai bayar ya ce a raba. To abun a ɗauka a fita da kuɗin mana ‘yan uwa, sai aka fara hayaniya. A wajen ƙarshe aka yi kokuwa, aka yi ta sa hannu ma juna. Kaga wannan me yake nuna ma? Kwaɗayi da rashin yadda da cewa Allah shine mai azurtawa. Wallahi duk wanda ya zauna da dakta yana daga cikin abin da zai koya. Shi yasa nake tunanin Allah maɗaukakin sarki yana da hikima kala-kala. Ɗaliban dakta za su iya kwaikwayon dakta akan abubuwa da yawa, amma ba abin da nake jin tsoron kar mu gagara kwaikwayon dakta, wallahi kamar gudun abin hannun mutane, musamman mutanen da suke kafa tarko ma wannan majalisi ɗin. A naɗo ma kuɗi miliyan 100 a jakka a kawo ma cikin dare, ka ce a mayar. A kawo ma kujerun aikin haji.
Idan ka fahimci zai taɓa da'awan, ka ce a maida, baka so, duk dakta yayi. To wannan abun, ‘yan uwa, wallahi ya fi komai, ya fi komai hatsari. Don haka dakta yana da abubuwa da yawa wanda ya shafi wanda darasi ne ga mu ɗalibai da ya kamata mu koya. Kai wannan ya sa ma duk ɗan siyasan da ya mu'amala da shi sai ka je na jin tsoronsa. Ko bai ce ma na jin tsoronsa a fili ba, wallahi tallahi a zuciyarsa na jin tsoronsa. Saboda ba a ba shi kuɗi ya karɓa, baya karɓan cin hanci. Baya karɓan cin hanci, ‘yan uwa, duk abin da zaka kawo masa kuma baya badawa. Duk abin da ka san cin hanci ne, wallahi dakta ba zai bayar ba, kowane iri. Ka inda zaka riƙe masa kuɗinsa ka ce sai ya ba da ₦1, wallahi tallahi dakta ba zai bayar ba. Don haka daga cikin tsarinsa baya karɓan cin hanci, kuma daga cikin tsarinsa baya ba da cin hanci. Don haka ‘yan uwa, zuhudu abu ne mai mahimmanci a ga rayuwar musulmi. Don haka yana da kyau lallai mu matsa ƙaimi, mu ɗalibai mu zamo masu taka tsantsan, mu riƙe sana'o'i, mu riƙe noma, mu riƙe kiwo, mu riƙe kasuwanci da duk abin da zai rufa mana asiri. Kar mu ce muna da'awa amma muna jiran a ba mu. Kar muna damuwa da abubuwan da yake hannun 'yan siyasa, 'yancin mu zai zube, da su raina mu, addinin da muke da mu bari don Allah, kwaɗayi zai kama mu, da'awan da ta lalace, da'awan da ta lalace. Da haka ‘yan uwa, malamai suka ce, fa inna zuhuda fi duniya min fada'ilil a'mali, gudun duniya yana daga cikin ababa masu falala, allati la yaqwa alaiha illa kasatil awliya, wanda ba wanda yake iya juriya ya tsaya a kanta ya samu ƙarfin zuciya sai bayan Allah na ƙwarai. Allazina mala'at qulubuhum bi zikrillah, waɗanda zukatansu suka cika da ambaton Allah, wanda tsoron Allah da tuna Allah shine kawai da ya sa mutum ya zama mai gudun duniya. Wa kamalin ragabati fi na'imil akhirah, da cikakken kwaɗayi game da ni'iman da ya shafi lahira. Fahanatid duniya fi nufusihim, irin waɗannan bayin Allah masu gudun duniya, zukatansu sun raina, sun ƙasƙantar da so, ko kuma zukatansu sun walaƙanta duk wani abin da ya shafi duniya. Wastahqaruha wa aradu an zinatiha, sun raina duniya, sun walaƙantar da ita, sannan sun kauda kai daga duk wani abin da ya shafi adon duniya. Wa taqallalu minha, sannan sun maida ita wata aba ce ‘yar ƙarama ƙasƙantacciya. Qala jalla jalalu, Allah madaukakin sarki yake cewa, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya. Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke kiran ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, cikin safiya da maraice, yuriduna wajha, suna kaskantar da kansu ne ba don komai ba sai don neman yardan Allah. Wala ta'du aynaka anhum, kar ka ɗaga idanuwanka kana kallon mawadatan kafurai, mawadatan fajirai, saboda mai kuɗi yana da mota, ɗan siyasa na da mota, mutumin banza na da mota, kada yana tsole ma ido. Abinda Allah ya baka wallahi yafi abin da ya bashi. Turidu zinatal hayati dunya, don neman rayuwar duniya. Don haka ‘yan uwa, wallahi ita duniya da kuka ganta, duk wani mumini na ƙwarai yana taka tsantsan da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tunasar da shi cewa lalle lalle kar yana ɗaga idonsa yana duba abin da waɗannan kafirai suke da shi. A'a, ya mai da hankalinsa kan maganan ibada, kan ci gaba da da'awarsa, kuma akan irin wannan salo dakta ya rasu. Allah ya gafarta masa. Sufyanu Sauri, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce ahsanu amalan azhaduhum fiha, ya ce mafi kyawun aiki shine aikin da aka yi zuhudu a cikinsa, shine aikin da mutane suka yi taka tsantsan da duniya a cikinsa. Abdullahi bin Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi mankibi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe kafaɗata. Faƙala, sai ya ce mun, kun fi duniya ka annaka garibun, ka zamo a cikin duniya kamar baƙo, aw abirun sabilin, aw abiri sabilin, ko aw abiru sabilin, ko kuma matafiyi. Wai cikin duniya ka zamo kaman baƙo ko kaman matafiyi. Shi yasa Abdullahi dan Umar, wa kana Ibn Umar yaqulu, Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa, iza amsaita, idan kai yammaci ya kai dan uwa, fala tantaziru sabaha, kar kai tsammanin fada ka kai safiya. Wa iza asbahta, idan ka kai safiya, to fala tantazirul masa'a, kar kai tsammanin kuma lalle ka kai yamma. Wa khuz min sihhatika limaradika, kai amfani da lafiyanka gabanin rashin lafiya ya same ka. Wa min hayatika limautik, kai amfani da rayuwanka gabanin mutuwa ya cin maka. Haka Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin, ko kuma rawal Bukhari, wa jaa rajulun li Muhammad bin Wasi' فقال أوصني، فقال أوصيك أن تكون ملكا في الدنيا والآخرة. قال كيف؟ قال أزه في الدنيا. Wani mutum ya zo wajen ɗaya daga cikin manyan malamai da ake ce masa Muhammad bin Wasi', yake ce masa, kamun wasiya mana. Yace kamun wasiya. Yace to wasiyan da nake maka shine ka zamo basaraki a duniya, kuma ka zamo basaraki a lahira. Yace ta yaya dan zamo basaraki a duniya da lahira? Kaifa? Qala, ya ce uzhud fi duniya, shine ka zamo mai gudun duniya. ‘Yan uwa, ma'anan gudun duniya, Ibn Rajab, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ce ma'anan gudun duniya shine az-zuhudu fi shay'in al-iradu anhu listiqlalihi wastiqarihi wartifa'il himmati anhu. Yuqalu shay'un zahid ay qalilun haqir. Yace ma'anan gudun duniya shine duk wani abu wanda ake kauda kai daga gare shi, ko ake fita a harkansa, ko abin da ake kaskantar da shi, ko abin da aka bar damuwa da shi. Ana iya ce ma abu gujejje idan abin ya zamo kaɗan. Laraba suna cewa shay'un zahid idan abin ya zamo qalil ko haqir. وقد تكلم السلف ومن بعدهم في تفسير الزهد في الدنيا وتنوعت عباراتهم عنه. So magabata da yawa cikin salaf sun yi maganganu akan abin da ya shafi zuhudu, maganganu kala-kala, wanda yake nuna cewa lalle lalle gudun duniya abu ne mai yawa, kuma sun fito da salo kala-kala, kowa da irin ta'arifi da ya kawo da kuma irin bayani da ya akan abin da ya shafi zuhudu. Shi yasa wani malami Muhammadu Bello yake cewa, in ban manta ba, wa zuhud ani duniya fa inna na'imiha adgasu ahlamin wa zillin za'ilu. Lallai ka nisanci duniya, kai baya baya da ita, fa inna na'imiha, domin ni'imomin da yake cikin duniya, adgasu ahlami, kaman yayayen mafarki ne, hayaniyan mafarki ne, wa zillin za'ilu, kuma inuwa ne mai gushewa. Don haka ‘yan uwa, idan ka mutu, idan kana da motoci, idan kana da gidaje, ba za a kai ka kabari da shi ba. Duk abin da ka tara na duniya da ɗan wannan farin likkafanin da aka kai ka ita kaɗai, duk dukiyanka. Don haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi baya-baya da abin da yake cikin duniya. Babban abin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci wannan al'umman da shi shine gudun duniya. Ba mu da gudun duniya. Malamanmu mafiya yawansu ba sa gudun duniya. Sarakunanmu ba sa gudun duniya. ‘Yan siyasanmu ba sa gudun duniya. Talakawa ba sa gudun duniya. Kowa son duniya yake. To hakan sai ya sa muka faɗa cikin haramun. An taɓa wani malami a Bauchi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Wani ɗaya cikin gwamnoni ya zo ya taɓa zuwa ya bashi kyautar ₦1,000, naira 20 20 irin na da.
1,000 nan a lokacin babban kuɗi ne. In ban manta ba Murtala ne ya bashi, kowane gwamna ne na manta. Tun da ya sa a ƙasan buzunsa ya ɓoye ta, wallahi sai da Allah ya masa rasuwa ba da jimawa ba, wallahi aka ga kuɗin, bai taɓa ko naira a ciki ba. ‘Ya'yansa suka ce wani sa'in ana kwana babu abinci a gida, wani sa'in ba kuɗin cefa ne. So babban abin da malamai da suke da shi suka yi ƙaurin suna a kai shine gudun duniya. Amma yanzu malami daga ya fara da'awa damuwansa sai ya hau mota. Duk wanda ya taso ɗan talaka ne, amma damuwansa sai ya yi babban gida, sai ya yi babban mota, sai ya tara jari. So wannan gudun duniyan, sai mun yi manyan gidaje, sai mun yi manyan benaye, sai mun yi manyan kaza, shi ya halakar da mu ƴan uwa. Yasa komai da mu iya yi akan kuɗi. Irin ɗabi'an da da ƙabilun Inyamurai suke yi, da su iya tsafi akan kuɗi, da su iya komai akan kuɗi, haka Bahaushe yanzu ya dawo. Haka Hausa Fulani suka dawo, akan kuɗi da su yi komai. Damuwansa kawai samu duniya, ko da abin nan zai saba wa Allah, ko da zai saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, damuwansa kawai samu duniya. Don haka ƴan uwa, yana daga cikin ɗabi'a ta Dr. Idris Abdulaziz, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, wallahi yana da tsantseni, yana da gudun duniya. Duk abin da ya shafi kuɗi ba sa tsole masa ido, ko kai waye ka kawo. In dai kuɗin nan ya halatta ya karɓa, amma shi haka kawai. Sau da yawa ɗalibai lokacin da aka kawo, baran manta ba, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban dakta, wallahi yana daga cikin abin da ya raba su. Menene? An kawo naira miliyan 200. Wai shi a fatawansa mai dai hana malam ya rufe masallaci a raba wa mutane wannan kuɗin tunda malam baya so. Shi kuma malam abin da yake hangowa shine wannan kuɗin la'alla tarko ne, cin hanci ne, ana so a cuce talakawa ne, ake so a yi amfani da shi a rufe masa baki. Sai ya sa a maida kuɗin. Wallahi wannan ɗalibin ya ce shi gaskiya bai gamsu da wannan da'awan ba, sai ya bar zuwa majalisin. Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce wa zuhudul mashru huwa tarku ma la yanfa'u fil dar al akhirah wa akalu ma yasta'inu bihi al abd ala ta'ati Allah, falaysa tarkuhu min az-zuhdi al mashru bal tarkuhu al fudul allati tashkulu an ta'ati Allah wa rasulihi wal mashru. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki, ya ce gudun duniya shine barin duk wani abin da ba zai amfane ka ba a lahira. Yanzu ɗinka manyan riguna irin manyan aska ɗin nan, kaga malami yayi aska mai tsada, kaga malami ya sai kayan 700,000, riga da wando kawai da babban riga, banda hula, hulan kan malami a ce ma 300,000, takalmin malami a ce ma 200,000. To dan Allah, sana'a me kake kullun da kana haka? Ƙarshe dole dole ka koma wajen 'yan siyasa suna baka, ko dole dole 'yan siyasan suna ɗinko ma kana sakawa. Idan ba haka ba kuma, to sana'ar me da kai ka samu wannan kuɗin? To wannan sai ya halakar da wasu cikin malamanmu. Don haka 'yan uwa, ina tunasar da kaina, ina tunasar da 'yan uwana ɗalibai, mu ji tsoron Allah, mu yi baya baya da abin duniya. Wannan duniyan ba komai ba ne. Yadda dakta ya mutu, haka mu ma za mu mutu. Bayan rasuwan dakta, 'yan uwa, yau kwana nawa ne? Ana maganan kwana 11 ne ko 12 ko 11 ne in ban manta ba. To wallahi abin da aka kai yanzu haka mutane a garin Bauchi, mutanen da aka kai su bayan dakta wajen mutum 300 da wani abu ne. 300 da wani abu. To ƴan uwa, ashe duniyan ba komai ba ne. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haka kuka zo mana ɗaiɗaiku, haka kuma za mu yi ta ɗauke ku ɗaiɗaiku. Kowa haka sai ya koma zuwa ga Allah, ɗaya bayan ɗaya ana ta ɗauke mu, amma ba mu ankara. Yau a ɗauke wancan, gobe a ɗauke wancan a unguwanku, jibi a ɗauki wancan, gata a ɗauke wancan, amma duk mun manta. Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki, ya ce gudun duniya wanda shari'a ya halatta shine mutum ya nisanci duniya akan duk wani abin da ba zai amfani shi a lahira ba. Kayan sa kayan kyale-kyale ba laifi ba ne, amma duk abin da kai ta kashe kuɗinka akai kuma ba zai amfani da kai a lahiranka ba, me amfanin kai ta tara kaya masu tsada, sutura masu bala'in tsada, me amfanin su?
Me amfanin ka yi ta ƙyalƙyale gidanka? Zai amfani da lahiranka? Wataƙila baka taɓa gina masallaci ba, wataƙila baka tona rijiya ba ɗan uwa, wataƙila baka dasa bishiya ba, wataƙila baka yi gidan marayu ba, wataƙila baka taɓa ɗaukar nauyin maraya guda ɗaya ba, amma kai kullum sai ka yi shadda mai tsada. 60,000, 70,000, 150,000, 200,000 kullum. Kai damuwanka akan kaya. Ta isa Abdul Dinar, ta isa Abdul Kamis, tir da bawan kaya, tir da bayan wan naira, in ji manzo Allah. Duk wanda kuɗinsa yakan ƙare akan kaya zalla, ko kuɗinsa akan neman kuɗi, damuwansa akan neman kuɗi, ya za a iya gina gida, ya za a iya ƙwalƙwale gidansa, ya da a yi kaya mai tsada, ya da a yi mota, akan wannan rayuwan kai ƙare ɗan uwa, to ka halaka. Wallahi dole mu yi baya baya da abin duniya. Wallahi ana ta mutuwa, kuma sittuna au saba'ina da ake kaiwa ƴan uwa ba lallai ba ne fa mu kai. Wallahi matasa yanzu muna ƙanana muke mutuwa. Yawancin mu salasuna ne au arba'una, da wahala ma ka samu akai kamsuna. Wannan situnan ba kowa yake samu ba. Don haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu yi baya baya da duniya. Wannan duniyan ba komai ba ne. Law kanat ad-dunya ta'dulu inda Allahi janaha ba'uda ma saqal kafiru minha sharbata ma'id. Da a ce duniyan nan tana da darajan da ya kai darajan fuffuken ƙuda, da kafiri bai sha ruwa ba a duniya. Wallahi da Allah bai bar kafiri ya sha ruwa ba. Don haka da Dakta ya gudun duniya ina yake yau? Da ya gudun duniya ina yake? Wani mai kuɗi a Bauchi ɗazu nake jin wallahi, wani da yake kusa da gidansa yake gaya mu. Ya ce wallahi dabde mutum mai bala'in kuɗi ne. Don a gidansa har kiwon dabbobin jeji yake yi. Yake cewa kash, da baya da lafiya ya ce ina me amfanin kuɗin nan dabbe ya rasu. Me amfanin kuɗin nan, ina ma da masallatai na gina, ina ma da kaza na yi da su, ina ma da bishiyoyi na dasa, ina ma da marayu na ɗauki nauyinsu, ina da kaza na, ina da ciyarwa ne, ina ma da kaza, yana ta nadama. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Ku ciyar da abin da muka baku na arziki tun gabanin mutuwa ya same ku. Sai ka ji mutum yana cewa ya Ubangiji na, a ɗan ƙara mun ko da minti kaza. Alhali awalai yu'akhkhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Allah baya ƙara ma wata rai muddin kwanakinta ya ƙare. Don haka Ibn Mubarak, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ce az-zuhudu an tazhada fi dunya bi qalbi, shine zuciyanka ya ji baya damuwa da duniya. Abun duniya ya burburge ka dan uwa, duk abin da ba wajen Allah zai kai ka bai, ka bar damuwa da shi. Ƙyale-ƙyalen duniyan nan damuwa ne, mu bar damuwa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya je ya kwanta akan taburma na kaba bayan matansa sun fusata shi, sun masa laifi. Sai ya ce to zan bar gidan nan, ba zan dawo ba sai bayan wata guda. Ya je ya kwanta a wani ɗaki. A ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta, a ɗakin da ya kwanta sai ya zamo ɗaki ne taburma da irin na kaba. Da Sayyidina Umar ya zo gida aka gaya masa abin da ya faru, sai ya je wajen da manzo Allah yake. Manzo Allah yana tashi da su gaisa, sai ya ga zanen taburman a jikinsa. Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka. Ce ya Rasulullah, kamar kai ba annabin Allah na gaskiya ba ne? Yace ya za a yi sarakunan Rumawa da Farisawa suna kwanciya a gadajen mulki, a manyan katifu, a manyan ɗakuna, ka zo ka kwanta a ɗakin bukka, ka kwanta akan taburma irin wannan. Ce haba ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ma Sayyidina Umar, haba Umar, ai da ma ba kai ka faɗa wannan magana ba. Yace waɗancan mutane ne da aka ajjala musu duniyarsu, an gaggauta musu aljannansu. Allah ya gaggauta musu aljannansu, duk abin da ake so a ba su na aljanna ne aka ba su a duniya. Don haka ƴan uwa, lalle lalle mu yi baya baya da abin da yake cikin duniya. Za mu buɗe namban waya sakamakon ƴan uwa da suke so su ba da gudumawa, wanda yake so ya shigo zai iya shigowa, amma za mu ci gaba da karatu insha Allahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin da Ibn Majah ya rawaito, ya ce uzhud fi dunya Ko izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Yace lalle lalle ka nisanci abin da yake cikin duniya, to Allah madaukakin sarki zai soka. Idan ka nisanci duniya sai Allah ya soka. Ka yi baya baya da abin da ke hannun mutane, ka bar roƙon mutane, ka bar yayin damuwa da mutane su taimake ka, to sai Allah madaukakin sarki ya sa mutane kuma su soka. Formulan guda biyu ne. Na farko, ka ƙi duniya, Allah ya soka. Na biyu, ka ƙi abin da ke hannun mutane, sai Allah ya sa mutane su soka. Babban malamin musulunci da ake ce masa Fudailu bin Iyad ya ce alamatu zuhudu fi duniya az-zuhudu fi nas. Alaman gudun duniya shine kana taka tsantsan da abubuwan da yake hannun mutane. Kar ka zama mai yawan roƙo, yawan damuwa a baka. Ka san akwai mutanen da wallahi ba su da sana'a, musamman cikin malamai, jira suke gwamnati ta ba su. Daga ya ga ɗan siyasa sai kaga ya rikice, yana jira Allah ya bashi, yana jiran ɗan siyasan ya bashi. Shi da yake karanta ayoyi cewa Allah ne yake azurtawa, Allah ne mai bayarwa, amma yana jiran wani ya bashi. Malami kai da ka san sirrin addu'o'i. So ƴan uwa, ba ma malami ba, mu ɗaliban ilimi da dukkan sauran jama'a mu tashi idan muna neman arziki mu nema a wajen Allah. Arziki na Allah ne kuma shi yake bayarwa. Ba laifi, gudun duniya baya nufin cewa kar kai addu'a. A kai addu'a Allah ya baka arziki, amma abin da ya shafi damuwa da abin da yake hannun mutane da kuma kwaɗayin duniya da yawan buri, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, to dai hana ka bin Allah. Wani yake ce mun, Kanawa, Kanawa ku yi haƙuri. Wai yadda ba Kano yake son kuɗi, idan ba Kano ya je yana addu'a a jikin ɗakin Ka'aba, har cewa suke, ya Allah ka sani rayuwar Kano baya yiwuwa in ba kuɗi. Ya Ubangiji ka sani Kano ba ta zaunuwa in ba kuɗi. So wannan duk yana daga cikin abubuwan da muka ɗaura ma kanmu. Ka ji wai in ba dukiya ba za ka yi rayuwa ba, a'a. Akwai abin da ake ce masa wadatan zuci, ginin nafs. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka wadatan zuci, sai ka ga ɗan abin da kake da shi kana rayuwanka cikin kwanciyar hankali. Sai ka ga wani yana da tarin dukiya amma wallahi hankalinsa baya kwance. Amma sai ka ga wani kuma wallahi ɗan abin da yake samu bai taka kara ya karya ba, amma yana rayuwa hankalinsa a kwance. Don haka ƴan uwa masu albarka, lallai lallai mu zamo masu tsananin gudun duniya, kuma mu yi baya baya da abin da yake cikin wannan duniya. Idan muka bi na wannan duniya, da ta kai mu ta baro mu. Wannan duniya da muke cikinta, idan muka bi nata, wallahi da ta kai mu ta baro mu. Don haka Allah madaukakin sarki ya kare mu. Mun buɗe layin waya ƴan uwa kamar yadda muka faɗa, wanda yake da dama zai iya shigowa ya yi tsokaci ko kuma tambaya kan abin da bai gane ba. Darasinmu na yau kamar yadda muka faɗa shine daga cikin darussa da muka koya game da rayuwar babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, akwai gudun duniya. Mutum ne mai tsantseni, mutum ne mai taka tsantsan game da duniya. So shi ma darasi ne da ya kamata ‘'yan uwana ɗalibai mu tashi mu koya, mu ma mu zama masu taka tsantsan game da rayuwar duniya, saboda kwaɗayi shi ya jefa mu a halin da muke ciki a ƙasar nan. Sarakuna kwaɗayi, talakawa kwaɗayi, ‘yan siyasa kwaɗayi, malaman addini kwaɗayi. So wannan kwaɗayin sai ya sa ba mu da ‘yanci. Za a ba mu ɗan abin da za a ba mu na ɗan wasu kwanaki, idan aka ba mu shikenan ya ƙare kenan. Mun gama cin rabonmu, mun ci rabonmu kenan. Don haka ‘yan uwa, ƙarshe sai a zo kuma a mulke mu na tsawon shekara 8 ko shekara 4. Sai a zo a mulke mu na shekara 4 a azabtar da mu, tunda mun ɗan ci taliya na wasu kwanaki ko mun karɓa ɗan wani kuɗi na wasu kwanaki, so ƙarshe sai ka samu za mu zo mu yi wahala ta shekara 4. Don haka ‘yan uwa, lallai lallai a wannan gaɓa mu yi koyi da babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz da ma malamai ire-irensa, duk da dai na san ba a rasa ba, amma dai gaskiya ni ban san wanda ya fi shi ba a yanzu a zamanin nan. Malamin da yake tsananin taka tsantsan da kuma tsoron karɓan kuɗaɗe a hannun 'yan siyasa da kuma sa tufafi masu arha, alhali na da wadatan da zai sa manya-manyan tufafi, yana da halin da zai sa tufafi masu tsada, yana da halin da zai sa duk irin kayan da yake so. So amma kuma duk da hakan, Malam Yusuf, kiran nan bai shigo ba, ban san ko me yake faruwa ba. Layin daidai ne ko? Eh. So mutum ne mai tsananin taka tsantsan da duniya. Ok, na gane. So yana tsananin taka tsantsan da duniya, wanda ya kamata lalle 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 mu ɗalibai mu yi taka tsantsan game da abin da ya shafi hidima na duniya, ko mu yi taka tsantsan da abin da ya shafi rayuwa. Saboda wannan rayuwa da muke cikinta rayuwa ne wanda take takaitacciya. Idan mun bi Allah ma, idan ka bi Allah ma ba jimawa za ka yi ba, idan ka ƙi bin Allah ma ba jimawa za ka yi ba. Don haka zaman lafiyar mu shine mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan da abin da yake cikin wannan duniya. Ba a ce kar mu nemi kuɗi ba, a neman kuɗi halal ne, amma ka yi ƙoƙari ka nemi halal. Kar neman duniyan ka yasa ka je ka faɗa ka nemi haramun. Sannan ko da halal ɗin ne fa, kar ka zamo son duniya do or die, sai ka tara kuɗi, sai ka yi kuɗi, ka sa ma ranka kai in baka yi kuɗi ba kai ba za ka ji daɗin duniya ba. Idan kuɗi ne, duk kuɗin da za ka yi ɗan uwa za ka kai irin su ɗan tata ne, irin su Alhaji Aminu Dogo, irin su Dangote. To in kai kuɗin sai me kuma? Gadon da za ka kwanta, gado ɗaya da ka kwanta, gado ɗaya da ka kwanta. Ba zai je ya kwanta a gadaje guda 10 ba. Idan baka yi kuɗi ba, sai ka yi haƙuri a haka. Shi ma wanda Allah ya hana shi ya hana shi ne don jarabawa. Abdurrahman bin Auf wata rana ya kwanta mafarki, ya ga an yi hisabi, Annabi ya shiga aljanna sallallahu alaihi wasallama, Abubakar ya shiga, Umar ya shiga, Usmanu ya shiga, Ali ya shiga, da sahabbai suna ta shiga aljanna. Sai ya ga an bar shi a baya. Ya ga sahabbai duk sun shiga aljanna, ya gagara shiga, yayi yayi ya tashi ya gagara. Can an jima sai ya ji kamar an tura shi. Sai ya ci to, hankalinsa ya tashi da ya farka da safe zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni fa ga mafarkin da na yi. Manzo Allah ya ce a ba wani matsala ba ne, ai kana da dukiya ne. Akwai ratan shekara 500 tsakanin talaka da mai kuɗi wajen hisabi. Don haka dole hisabin talaka da hisabin mai kuɗi ba iri ɗaya ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yakan bambanta. So, ake ka haɗa wifi ne? Na ga wifinka kamar yana haɗe.
A buɗe ne dama.
Okay. So, na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdurrahman bin Auf, dama haka ne, akwai ratan shekara 500 tsakanin talaka da mai kuɗi. Don haka yadda ake lissafi a duniya ɗaya bayan ɗaya, haka a lahira da hisabi. Naira 1, naira 2, naira 3, sai ka faɗa ina ka samo su kuma ina ka kashe su. Don haka dole mai kuɗi ya samu matsala wajen shiga aljanna da wuri. Amma talaka yana zuwa tunda kayansa ba yawa, kamar yadda ake bincike a bakin boda ne. Inda talaka kuɗinsa ba yawa, ai yana zuwa kawai zai nuna ya wuce, wani ɗan jakan hannu ne zai nuna ya wuce. To wanda ya tara dukiya fa ƴan uwa, dole sai an yi bincike. So haka a lahira ma yake, dole akwai bincike mai tsayi tsakanin talaka da mai kuɗi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu bar damuwa da duniya. Duniya ɗaya take kamar mushen kare, kamar mushen akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ga ana jan mushar ‘yar akuya ta mutu, da a kai bola. Ya ce, kun ga wannan akuya? Ya ce, wallahi duniya walaƙantaccen wannan dabba ɗin wallahi ta fi duniya daraja a wajen Allah. Duniya ba wani abu mai daraja ba ne, mu ne muka ɗauke ta da zafi, mu da shekarunmu ma baya da yawa, mutuwarmu baya da wahala. Don haka ‘yan uwa, ga wani ɗan uwa ya shigo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Shigowa suke da ma duka ban ko ba.
Dan uwa ya kira waya kuma na surutu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa, daga ina ake kira?
Sunana Usman Umar Jahun.
So Malam Usman, barka da shigowa.
Malam, Allah ya sa ka da alkhairi.
Amin amin, Malam Usman. Ya kake da shi na tsokaci ko tambaya?
Muna fata alkhairi da kuma ta'aziyya na dakta, Allah ya masa rahama.
Amin Malam, amin Malam Usman, Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya karɓa ta'aziyan da kai wa dakta.
Wato ni kaina na ɗauki darasi akan wannan bayanai da kai akan dakta na zuhudu.
Gaskiya ne. Na'am, muna jin ka Malam Usmanu. To network ya katse Malam Usmanu. Ya ce ya ɗauki darasi sosai akan bayanai da na yi akan zuhudu na dakta. Lallai lallai dakta duk wanda ya san shi ya rayu da shi ya san mutum ne mai tsananin gudun duniya, wanda mu ma ɗalibai ‘yan uwa ya kamata ya zama mana darasi, musamman almajirai a yanzu. Kar ka damu sai ka yi kuɗi, kar ka damu sai ka yi motoci, kar ka damu sai ka yi gidaje, a'a. Sahabban manzon Allah da yawa sun yi da'awa kuma wallahi ba su yi kuɗi ba. Kuma idan Allah ya so baka kuɗin wallahi ba sai ka wahala ba. Iya abin da Allah ya zana maka na arziki, wallahi tallahi za ka same su, ko da ka tashi ka yi buga-buga ko baka yi ba. Rabonka ba zai kubce maka ba. Duk abin da Allah ya kaddara za ka samu na rayuwar nan, wallahi tallahi ba za ka mutu ba sai ka cinye su duka. Na'am ɗan uwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Hello. Ɗan uwa, barka da shigowa. Ɗan uwa, barka da shigowa. Na. Nawa da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Usman daga Jahun ne ya kaga dawo.
Malam Usman ne ya sake dawowa. To Malam Usman, kana jawabi akan ka samu fa'ida game da gudun duniya. So amma ka yarda da bayani da na yi cewa dakta yana daga cikin, ban san wani malami da ya kai shi gudun duniya ba a zamanin nan? Ko kana da akasin haka?
Hello?
Na ce ka gamsu cewa babu wani malamin da ya kai dakta gudun duniya a zamanin nan, ko kuma kana da akasin haka a Najeriya?
Akasin haka.
Na'am.
Hello?
Hello, network ɗin yana rawa. Na ce ka gamsu cewa dakta mutum ne mai tsananin gudun duniya wanda a yanzu kusan baya da sa'a kafin Allah ya ɗauki rayuwansa wajen gudun duniya? Na'am. To network da yana ta babu matsala. Awa, kana ji na?
Yawa, ina ji.
Yawa, na ce ka gamsu cewa dakta mutum ne mai tsananin gudun duniya wanda yanzu babu kaman sa'ansa gabanin Allah ya ɗauki rayuwansa?
Wato ni kaina zan ba da wani shaida da na gani akan game da wannan.
Na'am, muna jin ka. So, network ɗin Malam Usman da yana ta.
Dawowansa na kusa da ƙarshe.
Na'am, na'am, dawowansa kusa da ƙarshe.
Hello?
Hello, ina jin ka, muna jin ka, ci gaba da magana kawai. Ci gaba da magana, muna jin ka. Na'am, network yana da matsala, Malam Usmanu. So, Malam Usman dai ya ce lallai ya gamsu da irin gudun duniya na marigayi dakta. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa rahama. Ya ce musamman dawowansa da yi na ƙarshe. So, alhamdulillah, ‘yan uwa kowa ya riga da ya san dakta. Idan wanda akwai wanda yake da wani akasin ra'ayi akan wannan, so ƙofa yana buɗe. Ko kuma wanda yake ya san wani malami mai tsananin tsantseni da duniya wanda yake shahararre, so zai iya kira sai ya bayyana mana. So duk dai za mu ɗauke su a matsayin darasi insha Allah. So wannan shine. Na'am. So ‘yan uwa, kamar yadda muke faɗa shine babban abin da ya sa matasa suka samu jaraba a yau shine mu ma wai muna so sai mun yi kuɗi irin kuɗin da malam wane yi, professor wane yi, dakta wane yi, lallai lallai mu ma sai mun tara irin wannan dukiya.
So wannan sai ya sa gaba ɗaya ba mu da nutsuwa, kwaɗayi ya shiga zukatanmu, muka zamo da'awan ko muna yi ba don Allah ba, ko kuma muna yi don neman kuɗi, ko kuma mu je mu mannu da wasu malamai ko wasu 'yan siyasan da suna juya mu, sai ya zamo ba za ka iya faɗan ɗan abin da ka sani na gaskiya ba. Don haka 'yan uwa, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana istiƙama, kuma ya ƙara mana gudun duniya, ya sa mu ƙara taka tsantsan da wannan duniya ɗin, wanda aba ce wacce take walaƙantacciya. Inda duniya tana da daraja, da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa ba a kwana kusan wata guda ba a ci abinci ba. So amma rashin darajan duniyan sai ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yakan iya ba da ita wa masu kuɗi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da duniyan matalaka. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ma cewa duniyan ba komai ba ce, inda tana da daraja to da Allah Maɗaukakin Sarki. To ɗan uwa, mun ga kiranka, na ce da wa muke waya ne?
Da Abubakar daga Maiduguri.
To Malam Abubakar daga Maiduguri, barka da shigowa.
Barkan ku da ina mika ta'aziyya ga babban malamin mu.
Na'am, to Malam Abubakar, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya karɓa ta'aziyanka.
Nuna mai Allah gafarta mala, Allah sa can ya fi marna.
Amin Malam Abubakar, amin Malam Abubakar.
Ya ba shi aljanna firdausi.
To amin Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya malam kan komai za mu faɗa sai dai mu faɗi alheri, mun komai mun samu wasu fa'idodi da dama a sanadin bibiyan malam.
Gaskiya ne, amma Malam Abubakar, kaman kai da kake garin Maiduguri, kai ma ka gamsu cewa dakta yana da gudun duniya?
A na gamsu mana, ai ni fadan da nake yi akan doktor da mutane ma yana da yawa, saboda yanda nake tafi da rayuwa na wani sa'in ni ma wani sai ya ce wai wannan wai kaman kaki ka gode ma Allah ne, Allah ya dan gasa ma.
Wato kai ma ka dan ɗauki wani samfur irin na dakta, har mutane suna ganin kaman ka ƙi ka gode wa Allah ne.
Wallahi haka suke gani. Na ce to wannan ta hula irin hula kanana yin nan ba laifi ba ne. Amma mu muna ga sai mun sa wannan manya-manya inda makamantan shi yana zai cinye mana lokacin yin wasu ayyuka na
Gaskiya ne, gaskiya ne. Idan ka ce sai ka yi ta tara su kana siya, to kuma ɗan kuɗin da kake samu ba za ka iya aikin alheri da shi ba. Idan ba Allah ya ma tarin dukiya sosai ba ne.
Wallahi wallahi wani sa'in Allah in na ji nake tana dakto a raina, in nake ji wallahi haka kawai a tsakiyar dare sai na ji in kunna karatun shi. Sai na ji ina jin wani karatu yana samun fa'ida game da
Allahu akbar, Allahu akbar.
To Allah ya gafarta ma dokta.
Amin dan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya tsayar da ku kuma akan dawa irin na dokta kuma da istiqama. Allah ya tsayar da ku.
Amin dan uwa, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. So mun gode akwai
Jin karatun dokta ma yake hakan na gefe.
Allahu akbar, yanzu ma kenan.
Wallahi yana jin karatun dokta.
To amma dai duk abubuwan da muka faɗan nan dai duk ka fahimce su ai.
Duk na fahimta.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To amma akwai tambayan da na yi Malam Abubakar daga Maiduguri, na ce akwai a ƙasar nan ni ban san wani malami mai gudun duniya da ya kai dakta ba, ba na ce babu ba ne, na ce ban san ko kai ka san wani ba.
A'a, ni kan ban sani ba, ban sani ba, amma dai har a malamai da ya bayyana, malamai da na sani
A waɗanda suke raye banda waɗanda suka mutu.
Biyan malamai na yanzu na zamanin mu na yanzu.
Na'am.
Kai babu, ban gani ba kam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, maganan gaskiya ne, ba son zuciya ko wani ba, wallahi babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kowa ya ce da wannan, kowa har wani ma akwai kaman gori yake, ya ce mutum da kullum da riga ɗaya fari.
Haka suke faɗa wallahi, haka suke faɗa, haka suke faɗa.
Kaga da akwai wani yadda za su ce shi da wane, babu ma.
Haka ne, babu, babu, gaskiya ne. To, Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi, ga mutane suna ta shigowa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, akwai lafiya. Yawa, assalamu alaikum. To, ga ɗan uwa ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan yayi kama da muryar Malam Abdulaziz bin Bas.
Wannan shine Bin Bas ɗin da aka sani na Bauchi gaba ɗaya ba.
To Malam Abdulaziz bin Bas, maraba da shigowa wannan program. Ka ji topic da muke tattauna a yau ko?
A ban ji ba, yanzu na shigo na
To topic ɗinmu na yau shine darussa daga darasin da muka ɗauka na yau shine gudun duniyan Dr. Idris Abdulaziz.
Muka ce ba mu san wani malami a zamanin nan ba wanda yake raye da ya kai shi taka tsantsan da gudun da duniya, musamman wajen sanya tufafi da kuma rayuwa ta irin cin abinci da irin rayuwa ta fantamawa. Na ce ni dai ban sani ba. So amma idan da wani malami da aka san yana da irin wannan ɗabi'a ɗin ta tsananin gudun duniya, da Allah muna so ‘yan uwa su ɗan mana bayani. So amma idan ‘yan uwa sun gamsu da abin da na faɗa, to mu ma ɗalibai sai mu yi koyi da irin wannan gudun duniya ɗin, tun da gashi duk abin da yake da shi ɗin gashi yau ya bar duniyan gaba ɗaya. So wannan shine topic ɗinmu na yau. Me kake da shi na tsokaci a kai?
Haka. To alhamdulillah, a gaskiya dai malam, alhamdulillah, alhamdulillah, in dai wannan shaida ta zuhudu ne, ta gudun duniya, malam bai ɗauki duniya da komai ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi malam duk abun da za a sa ko a shiga ko a hau, wallahi alhamdulillah Allah ya hore masa.
Alhamdulillah.
Amma saboda taka tsantsan da duniyan, malam ya ajiye duk wani kyale-kyale na rayuwa, kawai ya fuskanci addini kawai.
Na'am. Allahu akbar.
Dan gaskiya malam ko haka wallahi za mu ba da shaida malam yana da gudun duniya.
Alhamdulillah.
Dan gaskiya ni a Najeriya fa zan ce maka. A Najeriya ni mutum biyu na sani masu irin wannan gudun duniya.
Allahu akbar.
Wallahi daga shi sai Ahmad Algarkawi.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na Kaduna. Shi ma yana da taka tsantsan da duniya gaskiya.
Gaskiya ne.
Shi ma kyale-kyale eh.
To kaga mu da
Amma malam kan shi ya samu duniya amma bai nema ya saka duniya a gani yana fantamawa ba gaskiya.
Gaskiya ne, ni ban san Malam Ahmad Algarkawi sosai ba, na san shi amma dai ban yi rayuwa da shi ba, nace ban sani ba ko shi ma yana da dukiya.
Eh, ni na ɗan yi mu'amala da shi kaɗan haka a nan Kinkinau a Kaduna haka, a masallacinsa haka.
Na gane, amma shi ma mutum ne mai dukiya sosai?
Shi ma mutum ne wanda kullum da ka dinga ganin sa da riga kusan kaman guda ɗaya hakan nan ya canza ta da sauransu haka.
Amma shi ma mai dukiya ne? Na ce shi ma mutum ne mai dukiya ne sosai ko kuma irin na dakta ko kuma?
A'a, shi ba mai dukiya ba ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san dama, ka san abin da zai fi bada mamaki shine kana gudun duniyan kuma kana da duniya.
Yawwa, kana da dukiya kuma kana gudunta.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
To kaga duk
wani dan shi malam bai sa wannan a cikin mustaqbal na rayuwarsa.
Kwata kwata babu gaskiya, kwata kwata babu. Kwata kwata babu gaskiya. So kaga yana da kyau mu
wanda muka masa kuma insha Allah ya bi shi har yanda yake, sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kyautata masa makwancinsa.
Insha Allah, insha
Kuma wannan darasi ne wanda sauran malumanmu su ma yana da kyau su koyi wannan darasi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda son duniya da kyale-kyalen duniya yana iya sawa gaba ɗaya su manta da me suke yi tsakani da Allah.
Wallahi malam manyan kaya da kaya masu aiki sosai suna burge ni, amma gaskiyar magana ba su cika burge ni ga malami ba.
Gaskiya haka
Suna burge ni amma ina tsoron in ga musamman malami ya fara girma ya ce ya lazimta ma kansa siyasa ya yi ta sa kayayyaki masu bala'in tsada. Kayayyaki na kyale-kyale irin na sarakuna.
Wai ka ga malami ne dai zo tafsiri, malami wai kowane tafsiri sai ya canza kaya.
Ba a maimaita kaya.
Wannan ai akwai alamun tambaya gaskiya.
Malami ba a maimaita kaya a Ramadana.
Malami ba ya maimaita kaya a Ramadana.
Tafsirin safe kayanta daban, tafsirin dare kayanta daban.
Wannan ma ai sai ya sa mutum duk ya shagaltu da duniya, ba dai tsaya ya yi research akan abun da al'umma za su amfana.
Gaskiya ne, gaskiya ne, kuma ya kamata ya fi kowa tuna mutuwa.
Kwarai kuwa.
Ya kamata a ce ya fi kowa taka tsantsan.
Ana a ce kawai ana kallon malami simawun fi wujuhin kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne Sheikh.
Akwai siffofin abin da yake karantarwa a jikin fuskansa.
Gaskiya ne.
Amma sai ga malami kawai yana kamanceceniya da 'yan duniya, 'yan siyasa.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Masu sa irin kaya masu sitati suna kafa ma suna malami ba za ka iya bambanta shi da 'yan siyasa ba.
Gaskiya bai
Amma ya kamata ana kallon malami an ga wannan malami ne ba.
Ba ɗan siyasa 'yan duniya ba.
Gaskiya ne wallahi.
To amma sai suka yi kamanceceniya. Shi yasa duk abin da 'yan siyasa suka ɗebo na maganganu sukan yaɓa ma malamai su ce yanzu kun zo kuna haɗa kafaɗu da mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kuma ba sa da kuɗin da 'yan siyasa suke da shi.
To ba su da shi.
Tunda malami bai bare je ya sata ba, to su kuma 'yan siyasa suna sata, ƙarshe za su je wanda aka satin su je su karɓa.
Haka ne wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki.
Wannan darasi ne mai muhimmanci da ya kamata malamai su ɗauka su yi koyi da shi daga shi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu.
To Allah ya saka maka da alkhairi Malam Abdulaziz, mun gode, mun gode.
Amin, amin.
Kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu ɗalibai na ilimi mu koyi da wannan abu. Maganan tara kaya da kyalkyale da tara abun duniya yadda 'yan siyasa suke, don Allah mu rage wannan abun a zukatanmu. Ba laifi bane 'yan uwa, ba a ce kar ka sa shadda ba, ba a ce kar ka yi kwalliya ba, amma kar ya zamo shine asalin gardi na rayuwarmu. Kar ya zamo shi muka sawa a gaban mu sama da komai. Ya zamo ba a ce kar ka yi ƙazanta ba, amma ya zamo dai duniyar muka sa a gaba sama da duk wani abu na kyalkyale.
Haka ne wallahi.
To Allah madaukakin sarki ya bamu daman.
Dan ni akwai wasu ɗalibai na mata da na karantar da su a Kaduna.
Na'am.
Suke ce mu akwai wani malami da ya taɓa zuwa Kaduna yana tafsiri.
Na'am.
Su wallahi ƙirga kayansa suke zuwa suke yi.
Haka ne.
Yau ya sa wannan shaddan kalan wannan, a yau gobe zai sa kaza, suna kirgawa.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ai ya fita abin da ya kamata a yi.
Gaskiya Ya fita a tsari irin ta malamai. Malamai an san su da gudun duniya.
Irin na malamai, irin na malami wanda ana so a ganshi yana da zuhudu da gudun duniya.
Gaskiya ya kamata mu kawo canji malam. Mu ɗaliban ilimi, wannan maganan ƙyale-ƙyale a ka ce kana malami sai ka yi ta ƙyale-ƙyale, ko kana ɗalibin ilimi sai ka yi ta ƙyale-ƙyale. Yau ka shiga wannan babbar rigan, gobe ka shiga wancan. Kowace kaya da hulanta, kowace kaya da agogonta, kowace kaya da gilashinta. Gaskiya ko da kana da dama irin wani abun ya kamata a yi taka tsantsan. Akwai abubuwa da ya kamata mu yi wanda ya fi su muhimmanci.
Allah ya ji kan babban malamin mu.
Amin malam.
Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria.
Allahu akbar, Allahu akbar. Malam shi ma akwai gudun duniya.
Wannan malami. Wannan malami shi ma yana cike da gudun duniya.
Malam shi ma akwai gudun duniya. Akwai gudun duniya, gaskiya ne wallahi.
Wallahi yana cike da gudun duniya.
Gaskiya ne.
Yadda idan da riga ne ko mota ko wani abu, babu wata mota da da a iya hawa wanda ba zai iya hawa ba.
Wallahi gaskiya ne wallahi.
Amma ba su ne a gabansa ba.
Gaskiya ne.
Kawai babban abun da yake gabansa shine ya yada ya yada karatuttuka.
Da'awa ta
Ya yada da'awan mai gidansa manzo Allah
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Abdulaziz
yana da kuɗin da in jirgi ne ma zai iya saya.
Gaskiya ne wallahi.
Ballantana mota. To amma ina.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Allah ya saka ma da alkhairi malam.
Ya jajja hankali ga irin wa'innan maluma 'yan duniya masu kamanceceniya da 'yan siyasa.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Wallahi wannan
malami ya sako babban gare yana wani an kama wai malami.
Gaskiya ne. Gaskiya malam.
Ba wannan bane.
Malam wannan izina ne fa ga mu almajirai. Wallahi malam dole mu tashi.
Wallahi haka ne.
Kar yadda malaman bid'a suke sa manyan kaya mu ce mu ma sai mu zama irin su. A'a.
Ina
Harce ka isar da gaskiya ita ce malanta, ba sa kaya ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko Larabawa a jahiliya abinda suke cewa lisanul fata nisfun wa nisfu fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Abinda ake so shine zuciyanka ta yi kyau, harcenka ta yi kyau. Ba maganin wani kaya ka sa a jikinka ba. To ya zamo malamai yanzu abinda suke nuna wa mutane shine kaya, tufafi. A nan ne ake gane kai babban malami ne. To kaga ai mun riga da mun faɗi ai.
A an faɗi.
Don haka gaskiyar magana akwai darasi ga babban malamin mu, Allah madaukakin sarki ya ji kansa. Malam Abdulaziz, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, muna fatan duk da ka ci gaba da shigowa kana ba mu irin waɗannan gudumawa masu tsada. To Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, kun ji shawarin da ɗaya daga cikin ƴan uwa Malam Abdulaziz ya bayar cewa lallai lallai yadda wasu malamai suke tafiya sanya manya-manyan tufafi masu tsada da tufafi na alfahari da tufafi na nuna isa, ‘yan uwa wani abu ne da ya kamata mu almajirai don Allah mu samu canji. Mu yi garan bawul ma wannan tafiya da muke kai. Sanya kaya ba haramun ba ne.
Amma kuma kar ya zamo duniya muka sa a gaba ba maganar da'awan ba. Kar duniya muka sa a gaba ba maganar lahira ba. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Muna fifita duniya alhali lahiran ita tafi komai. Don haka ƴan uwa, muna da sauran minti 3. So ga wani cikin ƴan uwa kamar yana ƙoƙarin shigowa. Muna da sauran minti 3 ne kacal. Don haka wanda yake da wani tsokaci ko wani shawari zai iya shigowa insha Allahu ya ba mu nashi gudumawa ɗin. Don haka lalle lalle ƴan uwa, ina ƙara jan hankalin ƴan uwana ɗalibai, wallahi mu yi rayuwa irin ta gudun duniya, mu yi rayuwa ta taka tsantsan da duniya, kar mu je mu sake mata linzami, mu bar ta ta yi ta gudu da mu. Waɗanda suka rayu a bayanmu, waɗanda suka fantama da waɗanda suka guje ta, duka sun mutu. To mu ma da mu zo mu mutu a ɗan wannan likkafanin da a saka mu. Babu wani abun da za a kai ka da shi na abun da ka tara na duniya. Don haka ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duniya, mu yi taka tsantsan da ita, mu rage buri, mu taƙaita kwaɗayi, mu taƙaita buƙatan ababen hannun mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. So ina ganin za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.